Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa a cikin kowace rana ta Juma'a muke gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau muna Juma'a ta 14 ga watan Jumadal Ula na shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 11 na shekara ta 2024. Allah ya cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatu da muke yi a cikin wannan littafi mai albarka. Muna da cikin bayani akan girmama iyaye da yi musu biyayya da hana bokare musu. Yau za mu tashi hadisi na biyu, hadisin Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: al-kaba'ir al-ishraku billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kaba'ir, manya manyan zunubai, manyan zunubai, babba daga cikin manyan zunubai shine al-ishraku billah, yi wa Allah subhanahu wata'ala shirka, ka haɗa Allah da wani ko ka rarraba addinin Allah. Wannan shine shirka. Da sauran hanyoyi na shirka, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah shi ya halitta ka. Duk wannan hanyoyi ne na shirka. Wannan shine babban zunubi. Sai tuba. Idan mutum ya mutu yana shirka bai tuba ba, to Allah ya haramta mishi aljanna. Mun gane ko? Shirka, shirka. Man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka, to Allah ya haramta mishi aljanna. Wa uququl walidain, sannan babban zunubi na biyu mai girma shine bokare iyaye. Iyaye ka bar su, ba ka ba su, ba ruwanka, ba girma ba arziki tsakaninka da mahaifanka. Mai yin haka ya yi babban zunubi. Mahaifa kuma su ne wasa, ba ka ba su sai uzuri ya kama, ba girma ba arziki tsakaninka da iyayenka. Akwai haɗari sosai ga wanda yake halayyarsa haka take game da mahaifansa. Wa qatlun nafs, babban zunubi na uku shine kashe rai, ka kashe rayuwa ba li ba la, ba haƙi ba komi, ka kashe rai kamar yadda yan fashin daji suke kashe rayuwa yanzu ba li ba la. Wai ya kashe shi saboda bai kawo kuɗin fansa ba. Ta da wani dalili? Kai hukuma ne? Bawanka ne ko yaronka ne za a kashe shi saboda bai kawo kuɗin fansa ba? Kai ne yasa ba kawo kuɗin fansa ba? Halar idan ana karɓa, kai kana fitowa. Wannan zalunci ne tsabarsa. Kuma kulba daɗe ko hukuma ta yi ko kada ta yi, shi Allah zai yi tabbas. Allah ba zai bar jinanin musulmi, kai ko ma wanda ba musulmi ba suna gudana haka. Allah ba zai bar zalunci da ta'addanci ba. Ko musulmi aka wa ko wanda ba musulmi ba, Allah ba zai bari ba, saboda Allah ba ya son ta'addanci. Saboda haka kashe rayuwa ba kyau ya jama'a, ba kyau kashe rayuwa. Wal yaminul ghamus, haka rantsuwa ta ghamus. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari shi ya ruwaito wannan hadisi. Al yaminul ghamus, abinda ake kira yaminul ghamus, allati yahlifuha kaziban amida, shine rantsuwar da mai yin rantsuwa yake rantsewa wallahi tallahi ko billahi allazi la ilaha illa huwa, da gangan amma ƙarya yake, ya san ƙarya yake amma kuma yi rantsuwa irin wannan rantsuwa. Wannan ita ake kira al-ghamus. Sumiyat ghamusan, an yi mata suna ghamusan, li'anna tagmisul halifa fil ism, domin tana nutsar da wanda yi wannan rantsuwa a cikin zunubi, tana nutsa shi a cikin zunubi, shi wanda ya irin wannan rantsuwa ne. Saboda haka aka samu ta algamu. Mun gane ko? Saboda haka mu ji tsoron shirka, mu ji tsoron kashe rayuwa, mu ji tsoron rantsuwa irin ta shika. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من الكبائر شتم الرجل والديه. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin kaba'irori mutum ya zagi mahaifansa, shi ma kabira ne. Saboda haka aka ce kabira ba wai sun tsaya bakwai ba.
Kamar yadda aka ambata, suna da yawan gaske. Mun gane ko? Kaga yanzu zagin iyaye shi ma babban zunubi, babban zunubi ne, ya shiga cikin capital offenses. Qalu ya Rasulullah, wa hal yashtimu ar-rajul walidai? Suka ce, ya manzon Allah, yanzu mutum zai zagi iyayensa? Ya za a yi mutum ya zagi iyayensa? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa mutum zai zagi iyaye sosai ma. Ana zagin iyaye so barkatai ma, mutane suna zagin iyayensu. Qala yasubbu abar rajul fa yasubbu aba. Yadda ake zagin iyaye shine ka zagi mahaifin wani, shi kuma ya zagi mahaifinka. Shikenan ka zagi mahaifinka kenan, ka zagi mahaifinsa, ya zagi naka, to kun zagi juna kenan ko? To wannan ita ce hanyar zagar mahaifa. To idan ka diba wannan hanya ta zagin mahaifa, me yafi yawanta a yanzu? Tana da yawa ya jama'a. Wanda suke zagin iyayensu kan ai ba su lissafa. Wanda ya zagi mahaifinsa ai bai lissafa mana. Suna da yawa yawan gaske. Allah ya cire mu. Fa yasubbu umma, fa yasubbu umma. Ko ka zagi mahaifiyar mutum, shi ma ya zagi mahaifiyarka, shikenan ka zagi mahaifiyarka. Muttafaqun alai. Wannan Bukhari, Muslim sun ittifaki akan wannan. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, inna min akbaril kaba'ir, yana daga cikin manya-manyan zunubai, an yal'ana rajul walidai, mutum ya la'ani mahaifansa, iyayensa. Ila ya Rasulallah, aka ce ya Rasulallah, kaifa yal'anu rajul walidai, ya za a yi a ce mutum ya zagi mahaifansa? Kare subun rajul abar rajul. Alaihi sallallahu alaihi wasallam ce ai yana yiwa ƙwarai kuwa, idan mutum ya zagi mahaifin mutum, ta shi kenan ya zagi mahaifinsa. Fa yasubbu aba, fa yasubbu ummu. Idan mutum ya zagi mahaifiyar wani, shi kuma wani ya zagi mahaifiyarsa, shi kenan ya zagi mahaifiyarsa shi kanshi. Wannan ita ce hanyar zagin mahaifa. Kun gane? Wani bi Muhammad Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la yadkhulul jannata qati. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai yanke zumunta, wanda ke karya zumunta, baya shiga aljanna. Qala Sufyan fi riwayatihi, Sufyan ya ce a riwayarsa, yani qati'u rahim, shine wanda ya yanke zumunta. Wato rawil hadis ya ce abin da ake nufi da qati ɗin nan shine qati'u rahim, wanda ya yanke zumunta. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Bukhari, Muslim sun fitar da shi. ونبي عيسى المغيرة بن شعبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: إن الله تعالى حرم عليكم حقوق الأمهات. Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ma kowa kyamar iyaye, rashin biyayya ga iyaye, bokare wa uwaye. Allah ya haramta. Wa man an wahat, sannan Allah ya hana mutum ya hana bayar da wajibi. Abinda an wajibi ka ƙi ka bayar, shi ma haramun ne. Ka bayar da wajibi shine wajibi, amma ka kiya, so an hana wani. Ka hana abin da yake wajibi ne, haramtaccen abu ne. Hat koyo shi, bani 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 bani, yalla hat kaza, hat ne kaza, hat jawala, hat fulos, hat kaza, irin wannan abubuwa, kawo kawo kawo, duk wannan haramtaccen abubuwa ne. Kai baka bayarwa sai dai a baka, ai haramtaccen abubuwa ne. A baka a baka, kai baka bayarwa, ba kyau. Wa'adil banat shine yadda mutanen jahiliya suke, idan mutum an haifar masa ya mace to baya so. So al'ada ce kawai ta Laraba, ba wai kowane ne a haka ba ya jama'a. Kawai Laraba ne suka samu kansu wannan, suka canfa wannan canfa canfa, suka yi camfin ɗiya mace. Idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazimun yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab ala sa'a ma yazirun. Ko ma Na'am, ala sa'a ma yahkumun. Na'am, to shine haka suke yaya su kashe yaya mata, ba su san yaya mata. Laraba ne kuma ai kowa ne haka. Su ne kawai ba su ko Laraba wasu na sa abunsu kuma su riƙe abunsu. Sai suka cancan ba su so, ba su san ya mace, ba su san ya mace. Kawai sai su kashe ta. To Allah ya ce wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan il maw'uda wadda aka haifa ba li ba la, kawai aka yi rami aka rufe ta. Idan aka yi tambaya wai bi ayyi zambin qutilat, me ta yi aka kashe ta? Wannan ita ce matsalar da muke faɗa ko yaushe, kashe rai kafin lokacinsa. Da an batta da ta rayu, amma sai aka kashe ta kamin lokacin ta yi, saboda akwai ajalin maqda, akwai ajalin musamman. Ba bari ta kai ajalin musamman, a cikin ajalin muqda kawai sai aka kashe ta, tana matashiyar. To Allah yake tambaya wai me ta yi? To wannan kashin diya gare shi ko kuma kashi gare shi? Wa huwa ahluha bi khairin nazarai. Hukunci shine a kashi, saboda kashin ganganci ne. Kun gane? Allah kuma abin da ya ɗauka mutuwa, in mutuwa ta al'ada ta zo, ita wannan babu diya, babu kashi, babu komai. Kamar yadda Allah ya ce ma annabi afa in mata au qutil, kaga ya kawo su a bambance, in mata hatafa an filimat au qutil, qutil akan kashe shi ne. To duk inda ka ji katal Allah ya hana, amma maut Allah ne. Saboda haka katal shi ake bayar da diya. Jama'a, ya tabbata mutane da yawa na ya tafi da wannan su da yawa su gane. Jama'a, wani mutum ya kashe kansa mai mishkas, yana da kurji, ya kasa yin haƙuri, ya kasa Buhari ya kasa yin haƙuri, kawai sai ya samu mishkas sai ya yanke kurjin sai ya mutu. Ni Allah ya ce badarani abdi bi nafsihi fa haramtu alaihi aljanna. Ya kawo kansa kamin lokaci, ya yi gaggawa ya kashe kansa, saboda haka na haramta mai aljanna. Ashe mutuwa ganganci Allah ma zai haramta ma aljanna. Ka bari lokaci ya jama'a, halli ajalika yake ajalin musamman. Mun gane, kowane ma'aikaci cikin ma'aikata zai yi rayuwa aiki shekara 35, amma tana yi wa yayi abin da za a yi terminating before that time. In yayi me, in yayi abusing na aikin da yake, sai a kore shi kenan, ya mutu mutuwa aiki, ba sauran aiki. Mun gane, ba zai yi wancan 30, ajalinsa musamman ba zai kai ba. Ajalin muqda da shi ya ƙara aikin gwamnati, ko ina kora ta haka, ko ina bai da benefit, bai da komi, an haramta mai komi da komi. Mun gane ko? So kuma yadda muka yi ta bayanai dai a baya. Da Allah zai tambaya bi ayyi zambi ko Allah wai yake tambaya wai me ta yi aka kashe? To kaga da kashin Allah ne, Allah ba zai yi tambayar me ta yi aka kashe ta ba. Ko kuma a fili fili Allah ya ce menene? Min ajli zalika katabna ala bani isra'il annahu badin ji annahu aha, kaji wanda Allah ya ce annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw faka annama qatala, kaji ko qatala nasa jami'a. Sannan nabi ya ce me?
ومن أحياها
Ashe kaga abun gare mu, taqtulun nafsa aw tuhyiha, hada ala yadi, imma an taqtuluhu wa imma an tuhyihi, hada kullu mansubun ilayhi. Lakin na'rifu anna al-qadar qadar Allah subhanahu wa ta'ala, lakin fi'la minnaka anta فإني أنت الذي تعاطيت هذا الفعل. Man qatala nafsa sun suka yi abun, saboda haka Allah ce a kashe su. Allah cewa yake a kashe, man qatala yuqtal, an-nafsu bin nafs.
Wasu da aka kama suna tare da wani, sai kai an yi ta tambaya ta yi lambar waya sun da kai bai da waya, kuma bai san lambar kowa ba.
Na'am.
Aka da sun gaji bai tashi dole ta ya kashe shi. Jahilin banza, tun da ya kuma jahili.
Eh, sai je ya kashe.
Sai dai wannan suna tare da waɗanda aka kama, sai aka kai shi cikin rami.
Kawai sai aka rufe shi.
Da ya dawo zai ce mai ya ka kashe shi, zai ce na kashe shi. Ce ya suka banza jahili.
Shi ke
Ai da ka kashe jahili.
To kage irin.
Saboda ɗaya shi lamba kuwa.
To kage irin. To wannan shine. To wannan kuma ya fiya a ma'aikata na soja kawai za a ce je bindige wani, sai je bindige shi kai tsaye, babu wani abu. Dan fashi zai je bindige in baka da fansa, kuma sai je bindige ko yi ma na kasa ya yanka. Ya jama'a, don irin waɗannan abubuwa aka yi soja, aka yi asibiti, aka yi ɗan sanda. Purpose na yin waɗannan asibiti don ta yi saving na life. Sojoji, 'yan sanda da sauran duk wasu masu kashi don su kashe life. Kun gane theory yadda yake? Wannan don su yi saving life, wannan don su rasar da life. Shine aikin kowa saboda hukunce-hukunce. Saboda haka duk wanda ya abu za a rasar da. Yanzu misali, in ba ka kashe rai ba, walakum fil qisas hayatu ya ulil albab. An baka taba kowa ba, za ka ci gaba da rayuwarka. Amma in ka taba ba, your life will be terminated, you will be killed, kamar yadda ka kashe wani. Ko ka yi zina, za a kashe ka. Kaga za a yi terminating na life ɗin, saboda waɗannan suna da capital offenses, suna da haɗi na kisa. So idan za ka yi kai saving, kai prolonging na life ɗinka, duk abin da ake kisa da shi kada ka yi shi. Mun gane? Mun gane abin fili-fili ko? A shi ke. Allah zai tambaya bi ayi zambin kutilat, me ta aka kashe ta. Wa kariha lakum qila wa qala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi yayi kyamar qila wa qala, wato an ce ya ce, an ce kaza, an ce kaza, ko yaushe an ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce. Ba kyau malam, haramun ne. Na ruwanka da an ce, na ruwanka da ba ce ba. Kuma kila duk ƙarya ne, musamman na ƙarya su ake magana, banda na addini. Na ji an ce kaza wurin wa'azi ko wurin fatawa ko wurin menene, wannan duka ba ya shiga. Wa kasarata su'al, sannan kuma yawa yawan roƙe-roƙe shi ma an hana. Kuma yawa yawan tambayoyi waɗanda ba su da amfani shi ma an hana. Duka kowanne yana shiga. Wa ida'atul mal, sannan walakanta dukiya shi ma an haramta. Nan ne ida'atul mal ba an haramta, ba a son ana ɓanna da dukiya. Kun gane? Ko ya Allah ya baka, ka tuna sauƙinta a yanzu, don Allah ya yi anshe za ta yi wuya. Qawluhu man an ma'anahu man ma wajaba alayhi, shine ya hana abin da ya wajaba gare shi. Wa had dalam ma laysa lahu, shine neman abin da ba nashi bai ce Allah hati hati ne ba ni kaza. Wa wa'dul banat ma'anahu dafnuhunna fil haya, rufe su suna a raye. Wakila wa qala ma'anahu alhadis bi kulli ma yasma, ya ba da labarin duk abin da ya ji. Fa yaqulu ila kaza, sai ya ce an ce kaza. Wa qala fulanun kaza, sai ya ce mi wane ya ce kaza. Mimma la ya'lamu sihhata, abin da bai san ingancinsa ba. Wala yadhunnuha, kuma baya zatonta. Wa kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami, ya ishi mutum fa ƙarya, maƙaryaci ya ba da labari ga duk abin da yake. Ida'atul mal shine tafsiru, kai walakanci, kai almubazzaranci. Wa sarfuhu fi ghairi wujuhil ma'zun fi, ka bayar da shi ba fuskokin da aka yi izini a cikinsa ba, ba fuskokin da aka yi izini na shari'a ba. Min maqasidil akhirah wa dunya, na maqasudin lahira da kuma duniya. Wa tarku hifzihi ma imkan al-hifz, kuma ka daina kiyaye dukiyar, kuma kana iya ka kiyaye sai ka bar shi kawai yana tafiya yana tafiya. Ko da yake yanzu duk mulkin da ake ciki ya ba mutane darasi, sun ba da wasa, sun daina wasa da dukiya da kuɗaɗe ko saboda darasi ya zo, saboda wuyar samu. Wa kasratu su'al ilhafu fi ma la hajata ilayhi, ka matsa mutane ga abin da babu buƙata a cikin sa. Wa fil babi hadithun sabaqa fil babi qabla, a wannan babin ne akwai hadisai wasu sun gabata a babin da yake kamin wannan, ta hadisi wa aqaw man qata, zan yanke ma wanda ya yanke ma kamar zumunta. Wa hadisi man qata'ani qata'ahu Allah, da hadisin da yake cewa duk wanda ya yanke da zumunta ke Allah zai yanke shi.
Wannan shine ƙarshen wannan babi na biyayya ga uwaye. Allah ya ba mu ikon biyayya ga iyaye. Sannan kuma ne muka zo ƙarshen wannan karatu, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komai ya nuna mana, sai mu ɗora a sabon babu bir arzika il abi. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.